Mai Alburda, kamar da na sha faɗa, ba malami ba ne. Shi mawaƙi ne haka, yana zuwa ya kwaram nan, ya ɗauki mutane nan, ya yi bara nan da sauransu. To wannan baitin yana cewa la'alla rahmati rabbi, la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha. Ina tsammanin rahamar Ubangiji lokacin da zai raba ta, yake raba rahamarsa, ta'ti ala hasabi al-isyan fil qasam, gwargwadon laifinka gwargwadon rahamar da zai baka. To kada wanda ya fi kowa laifi shi zai fi samun rahama.
Akwai wani clip na bidiyo da na gani na wani malami yana bayani akan ɗaya daga cikin baitukan Alburda, faɗin al-Imam al-Busiri: la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabi al-isyan fi al-qisam. Na ɗan yi rubutu takaitacce a Facebook, to amma saboda talabi na yan uwa, dalilin farko kenan. Dalili na biyu, akwai wani abu da na so na ji daga yan uwan da suka raddanci wannan shubha, ban ji shi ba. Dalili na uku kuma, wani ya kira ni ɗazu, dan Allah na goge wannan abin ko kan na ce komai. Na ce a ka ji rashin kunya. Wato likulli jawadin kabwa, kun yadda da bibiyar tiɓa-tiɓan malamanmu, an fahimta, da abinda ma ba tuntuɓan ba, da abinda ba kuskuren ba, ku shahara, ku yada, ku yi rashin kunya. Amma lokacin da zalla ta sami ɗaya daga malamanku, to fa a lokacin kake gane kishi, a lokacin kake gane cewa eh, ashe fa wato yin hakan babu kyau, ko kuma in amma ba za ka ji daɗi ba. Waɗannan dalilan uku su suka sa zan yi magana. Abinda zan fara da shi, gaba ta farko ita ce ina yi wa wannan malami gyara. Baitin da ya ja ya yi kuskure, an sami tuntuɓan harshe, an fahimta, a cikin jan baitin nasa. Ya ja baitin da cewa la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha tati ala hasabi al-isyan, sai ce fil qasami. To da dukkanin girmamawa, alga ta ba fil qasami bane. Wannan kuskure ne, kuskure ne wanda wato riwayar Alburda bata zo da shi ba. Sannan siyaƙin ma'ana, har ma'anar da kake nufi ba zai tabbata ba. An fahimta? Da haka ga daidan lafazi mai inganci wanda ma'anar take fita da shi shine ta'ti ala hasabil isyani fil qisami. Eh, fil qisami. Al qisamu jam'u qismatin, al qismatu rabu an nasibu wal hazzu. Zaka yi jam'in ta ne sai ka ce qisamu, qismatu guda ɗaya, jam'i qisamu. An fahimta? Qasamu kuma jam'in ta aqsamu, aqsamu. Da haka kwata-kwata ba ma wannan ma'anar bace a wajen. Da haka laga tawalan wannan baiti ba a ja shi daidai ba. Qasamu rantsuwa, qismatu rabu. An fahimta? In ka fassara ka ce ta'ti ala hasabil usyani fil qasami, qasamu a matsayin rantsuwa, to ma'anar ba taɓa fita ba, ko ta fita za a ji ta wani iri ban barkwai. Da haka qisamu ne ba qasamu. An fahimci gyara na farko? Muna masa gyara a cikin jan baitin, ya ja shi ba daidai ba. Da haka ga yadda baitin yake: la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabi al-isyani fil qisami. Gaba ta biyu, ma'anar baiti, wanda kuma shine mahallu shahid, kuma mahallun niza. Ma'anar baiti, me baitin nan yake nufi? Shi ambatinsa yana cewa, kamar da kuka ji, wato al-Imam al-Busiri yana cewa ina tsammanin rahmar Ubangiji na a lokacin da za ta zo gwargwadon zinubanmu ne, wato gwargwadon zunubinka gwargwadon rahamar Allah da za ka samu, gwargwadon zunubin da kai wa Allah gwargwadon rahamar da Allah zai maka. Shi a irin baubawan fassararsa, abinda ya fahimci baitin yana ba da sakonsa kenan, wanda kuma ba haka bane. Ma'anar baiti ta yi gabas, fassararka ta yi yamma. La'alla rahmata rabbi, la'alla rahmati, da naji wajen jan baitin ya fara cewa la'alla rahmati, to da ma ya saɓe a haka ɗin duk ya halatta, eh, ba sai ya gyara wa kansa ba. La'alla rahmati ya fara cewa, sai da ya ce la'alla rahmata, kowanne ɗauka yayi. La'alla a larabci tana daga huruful jarri, amma fi lughati Uqayl, An fahimta? La'alla Allah faddalakum alaina bi shay'in anna ummakum shuraimu, kamar da mawaki ki faɗa. To za a iya cewa la'alla rahmati rabbi din, amma dai mahallu shahid fassarar baiti. Abinda ya ce na fassara muku cewa wai gwargwadon zunubinka gwargwadon rahmat da Allah zai maka. Da haka kamar wannan baiti yana buɗe ƙofar aita yin zunubi. An fahimta? Saki ba kaidi, wanda ba haka ba ne. Wannan baiti jama'a babu daɗi babu ragi abin da yake nufi la'alla rahmata rabbi. Al-imam al-Busiri yana cewa ina fatan rahaman nan ta Ubangiji na hina yaqsimuha, lokacin da zai raba ta a ina, tsakanin masu sabansa. An fahimta? Ta'ati za ta zo ne ala hasabil usyani, gwargwadon saban da mutum yayi. Dan me? Dan ta wanke saban duka. Fil qisami, cikin rabe-raben rahamar da Allah zai yi. Tamkar al-Imam al-Busiri yana cewa tunda ni na kasance mai zunubi da yawa, to ina fatan idan Allah ya tashi min rahama, ita ma rahamar ta zamto mai yawa. Da fata an fahimta. Kuma kamar ya buɗe wata ƙofa ne ta nuna yalwatar rahama Allah ga kowa ga komai, kamar da Allah ke faɗa wa rahmati wasi'at kulli shay. Har wai wannan baitin yana tabbatar da ma'anar qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim, aya ta 53 cikin suratul Zumar. Rahama Allah ta yalwaci komai, ta yalwaci kowa, duk yawan zunubin ka kaji Allah zai iya gafarta shi. An fahimta? Kamar yana ce mana wato da mai zunubi da yawa da mai zunubi kaɗan duka muna yi masa fatan rahama Allah wacce za ta kawar da dukkanin zunubinsa ta same shi. Yanzu ga dai wannan littafin ɗaya ne daga cikin shuruhu na Alburda, gashi nan kuna gani, sharhin al'allamatul Imam al-Bajuri al-Shaykh Ibrahim ibn Muhammad al-Bajuri, Shaykh al-Azhar, ɗaya daga cikin waɗanda suka jagoranci al-Jami'ul Azhar a shekarun da suka shuɗe. Yau da iya barinsa duniya ana batun kusan shekara 170, shekara kusan 170, saboda yawa fati hijira tana, ya rasu hijira tana 1277. In ka buga za ga kusan shekara 169 na kyautatan ko 170, about that. Shekaru 170 an randanci wannan shubuhar tuntuni cikin me? Cikin sharhin wannan baiti. Mu koma mu ji daga magabata ga abin da al-Imam al-Bajuri yake cewa ƙarƙashin faɗin al-Imam al-Busiri baiti na 157, la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasab al-usyan fil qisami. Yake cewa la'alla rahmata rabbi, qawluhu la'alla rahmata rabbi, faɗin al-Imam al-Busiri la'alla rahmata rabbi, ina fatan rahaman nan ta Ubangiji na zuwa ƙarshe. Lamma nahan nazimu nafsahu 'anil qunut, lokacin da mawallafin wannan littafi ya hana kansa ɗebe haso daga rahama Allah, ya hana kansa ɗebe haso daga rahama Allah. Hakan me yake nuna maka? Hakan yana nuna maka cewa wannan baitin fahimtar ma'anarsa yana da alaka da baitin da ya gabata. Wani baiti ne gabata? Ya nafsu la taqnati min zallatin azumat innal kaba'ira fil ghufrani kallamami. Al-imam al-Busiri yana cewa ya nafsu, ya ke raina, la taqnati, kada ki ɗebe haso daga rahma Allah. Wa ya ce la taqnatu min rahmatillah? Ba Allah ba ne? To shine yake kuma ce da ransa kada ki ɗebe haso daga rahma Allah. La taqnati, kada ki ɗebe haso min zallatin, daga zamiyar kafan nan, bi ma'ana zunubi da laifi, azumat, wanda ta girmama, zamiyar kafar da ta girmama. Innal kaba'ir, haƙiƙa manya manyan laifuka, fil ghufrani, cikin ikon yafe su, kallamami, kamar ƙanana suke. Allahn da zai iya yafe ƙaramin zunubi zai iya yafa babba. An fahimta? Haka ne kuma haka ba ne? Da wanda ya babban zunubi da wanda ya yi ƙarami, duk wa yake yafe musu? Allah subhanahu wataala. To shine yake cewa la'alla rahmatar rabbi. An fahimta? Eh, ina fatan la'alla ce ta taraji, la'alla tufidu taraji wa tawaqqu'a, shine abin da malamai suka faɗa. To mu koma mu ji me al-Imam al-Bajuri yake cewa. Yace ka annaha qalat lahu ana la akhnatu, kamar ransa ta ce masa ni bazan ɗibi haso ba, lakin akhsha alla yakuna hadhi min ar-rahmati qadra dhunubi allati irtakabtuha. Sai dai ina tsoron cewa Wato hazzi na rabon da zan samu daga rahma ya zamto gwargwadon zunuban da na aikata. Fa ajaba, sai maza ya bata amsa ita ran tasa, kamar yana hira ne, al-Imam Busiri yana magana da ransa ga abin da ta gaya masa, shi kuma ga amsar da yake bata. Shi ne ya ce mata la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasab al-isyan fil qisami. Sai ya ce ai ma'anar baitin arju an takuna rahmatu rabbi, ina fatan rahman nan ta Ubangiji na ta'ti fil qisami, ta zo wajen rarraba ta, hina yaqsimuha bainal usati, lokacin da yake raba ta tsakanin masu sabansa, ba tsakanin bayi ba. Da tsakanin bayi ne sai mu ce to waccan ma'anar taka akwai ihtimali cewa gwargwadon zunubin ka gwargwadon rahama. A'a, bainal usat, kowa da irin laifinsa. Haka ne kuma haka ba ne? Da haka yadda Allah zai raba ta tsakanin masu sabansa ala qadri isani, gwargwadon saba masan da suka yi. Wannan ya saba wa Allah sau 1000, rahama 1000 yake da buƙata dan ta wanke masa saban. Wannan ya saba Allah sau 500, rahama 500 yake da buƙata domin ta wanke masa saban nan. Shine ya kuma fito da ma'anar fili, ya ce faman hamala min al-isyani himlan kabira, duk wanda ya ɗauki wani nauyi mai girma na saban Allah, kana ma yanalu min ar-rahmati shay'an kabiran, abin da zai samu daga rahama Allah zai zamo abu mai girma. Wa man hamala min al-isyani himlan saghiran, wanda kuma ya ɗau abin da yake bai taka ya karya ba na daga zunubi, kana ma yanalu min ar-rahmati shay'an saghiran, abin da zai same shi na rahma Allah zai zamto abin da yake ƙarami ko kuma abin da bai kai wancan ba. An fahimta? Yace wal muradu ar-rahma allati tanalu al-usat, rahmar da take samun masu saban Allah. An fahimta? Ar-rahmatu allati tanalu al-usata, ma'ana ta fito ko bata fito ba? Lar rahma al-amma, ba wai ar-rahma al-amma ba wacce take magamiya, tanalu al-muti'a aidan, wacce take samun mai bauta, wato mai da'a ga Allah subhanahu wataala. Fala yuqalu idza qusimat ar-rahmatu bihasabi al-isyan lam yabqa lil muti'i minha hazzun.
Fassarar da Professor Sani Rijiyar Lemo ya yi wa wani baiti na Imam al-Busiri da yake cikin Alburda kuskure ce. Wannan baitin kwa shine Imam al-Busiri a cikin Alburdarsa da yake yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce aka sani Alburda, mimiyarsa yake cewa la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha tati ala hasabi al-isyan fil qasami. Ina ƙaunar rahamar Ubangiji lokacin da zai raba ta, ta zo wa kowane zunubi, wato ta yalwaci dukkanin zunubai, duk girman su, duk kankantar su, ta zo daidai duk girman zunubi, to Allah ya kawo rahamar da za ta kankare shi. Duk kankantar zunubi Allah ya kawo rahamar da za ta kankare shi. Wannan shine abin da Imam al-Busiri yake nufi. Amma Professor Fadri Jalle Mofi ce ai Busiri yana cewa ne a ina ƙaunar rahamar Ubangiji ta zo daidai girman zunubi, daidai girman rahama, yawan rahama, rawan zunubinka yawan rahamarka. To ta ina musulmi zai faɗi wannan? Har yana cewa Imam al-Busiri ba malami ba ne ba, mawaƙi ne mai ba na jahil ne, ba mai ilimi ba ne ba, mawaƙi ne mai bege, mai bara kawai. Abin da yake nunawa kenan. Wannan ko ba haka ba ne ba, wannan ya saɓawa a tarihi. Kuma Profesa, ka zamo wannan baitin ne, ya kamata ka karanta baitin da yake bayansa. Ca yake cewa ya nafsu la taqnati min zallatin azumat innal kaba'ira fil ghufrani kallamami. Ya ke raina, kar ki ɗebe tsammani daga laifin da kika aikata, daga girman laifin da kika aikata. Ai gafarar Allah, wato manya-manyan zunubai a gabanta kamar ƙanana ne. Wannan ku aya Alkur'ani ce ta faɗi cewa kar mu ɗebe tsammani, la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Kuma wannan ya dace da irin abin da Abu Nuwas yake faɗa, ya rabbi na azumat dhunubi ya kasratan wa laqad alimtu bi anna afwaka azam. Ya Ubangiji, idan zunubi na yayi yawa to afuwarka ta fi girma. Abinda Imam al-Busiri yake nema, yake addu'a kenan, yake raja'in cewa rahamar Allah ta yalwaci dukkanin zunubansa ƙanana da manya. Shine abin da yake nufi. Dukkanin zunuban da muke aikatawa, to Allah ya kirkiri gundume miyar rahama da ba ta magance wannan zunubin, babba ne ko ƙarami. Shine ala hasabil isyan, ba yana nufin cewa daidai girman zunubinka daidai girman A rahamarka ba kenan. Wannan kuskuren fahimta ne. La'alla a professor ya yi gina abin ne bisa aƙidarsa na cewa sai sun kore wannan littafi na Imam al-Busiri, saboda duk yaban da aka yi manzo Allah a duniya, to babu wanda ya kai wato karbuwa a duniyar musulmi kamar wato wannan Alburda Mimiya ta Imam al-Busiri. Ga ta nan duk duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, kusan ba inda baka je ka samu musulmi mutum 100 suna rayuwa ba san Alburda ba. Kullum ana karanta ta, ga ta nan cikin yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, alamar Allah ya karɓe ta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ya karɓe ta. Ba za mu ce wannan kiyayyar annabi ba ce ba, dan ba mu da ra'ayin cewa wani musulmi yana kin annabi sallallahu alaihi wasallama, amma abin da aqida da ta barmaja tunaninku, asalinta ta fito ne daga kiyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa kullum aka gine ku akan duk wani abu da zai nuna soyayyar manzon Allah ko girmansa, to ku bi ku rusa wannan abin. Kana ƙoƙarin ka yi wata shimfiɗa ne tactically wanda za ka rushe Alburda. Wanda dama wannan kun saba, ba akan wannan baitin kuka fara ba, kuma ba kai ka fara ba, na gaban ka ma sun yi akan wannan aƙidar. Amma dai babban abin shine ana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya bai a rushe wannan abin? Tunda asalin abin aqidar ta gina da kiyayyen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba batun yau ba ne, abin fiye da shekara 1000. To wannan aqidar ta wahabiyanci haka aka gine ta. Kai kuma professor ka sha ne a nono, dole za ka samu bambanci da wa'yanda koda suna wahabiyanci a nan Kano ko a Najeriya, saboda tarbiyyar su dole akwai wannan abin. Yadda aka gini tunaninku, mu kuma kishiyarsa, sakafan mu gaba ɗaya a cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce da girma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai fa wanda bai karatu ba, bai san komi ba, zaka ji a cikin maganganunsa akwai soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai girma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Musamman ƙasar Hausa, cikin maganganun mu kullum za ga soyayya da girmamawa, ko da mutum bai san komi ba a addini, amma in dai musulmi ne za ka ga wannan abin ya shiga cikin sakafarsa. To ku kuma kishiyar wannan ne, an gina ku akan cewa ai ana girma manzo Allah fiye da kima, ana so a mai da shi matsayin Allah, da haka ku kara tauhidi, da haka kuke akan wannan, haka aka yi programming tunaninku. Amma wannan fasarar da kai ba gaskiya ba ce, ba daidai ba ne ba a fahimtar mu. Idan kuma za a yi bin sabon manhaji ne da ake bi na fahimta, manhajin tafkik na deconstructionist da na amniotic, to wannan ƙofa abu take, sai mu zo a zuba a gani ga nusus nan tun daga na Alkur'ani har na hadisi da waƙoƙin da littafan addini, duka mu ɗora su da irin waɗannan sababbin manahij na zamani da Turawa suka zo da su, sai mu karanta dukkanin nasosi. Amma wannan kaucewa ma'anan ne da kuma fitar da abin daga siyakinta, daga context ɗinta, dan a gina wata manufa. Wannan shine abin da nake so in ja hankalin mutane, ga abin da mutumin nan ya nufa, target ɗinsa dai wannan abin da muka sani ne, shine girman manzon Allah da soyayyar manzon Allah. Duk ta inda yake to sai an ba an rusa wannan baitin. Ba wani abu ne, a kawai kuskuren Busirin ake so a nuna da ce masa jahili ne, domin a rushe base na ita wannan yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama karɓaɓɓe a dukkanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka kiyaye mu, Allah ya shirye ku, Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ganin girman sa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.